Tsakanin Kwankwaso da Ganduje akwai bambanci ƙwarai, bambanci ba wai ƙarami ba.
A siyasance?
A siyasance akwai bambanci.
To ina To ina bambanci yake?
Amma sha'anin rayuwa. Bambancin su shine Kwankwaso yana da kishi, ba mai kuma ba mai son kansa bane. Amma a matsayin sa dan adam zaka iya ba zaka iya cewa a'a 100% baya son kansa ba. Ba wanda zai ce a'a ba akwai wani waje da baya so, amma ba mai son kansa bane sosai da yake fitowa ƙarara ya nuna son kansa. Amma wannan mai son kansa ne. Ko mukamai da aka zo aka nan da ka kula za ga jam'iyyar APC ai ba ta Ganduje bace, ba ta iyalan Ganduje bace, ba ta gidan Ganduje bace. Jam'iyya ce wanda ma ya kai mu cikin jam'iyyar nan ta APC, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gwamna ya kai mu har shi kansa haka yake. Kuma lokacin da aka yi ta faman ƙoƙarin yadda za a yi jam'iyyar gwamnatin Kano ta koma cikin jam'iyyar APC, ai Rabiu Musa Kwankwaso aka biyo. Kuma shigowarsa shi ya kawo nasarar samun cin jam'iyyar APC a ƙasa saboda ƙuri'ar da muka bayar a jihar Kano. To yanzu ka duba za ga a tsari sanda aka zo, ƙuri'ar da aka bayar a 2015 wanda ta baiwa marigayi President Buhari nasara, wajen ƙuri'a miliyan 1 da wajen miliyan 900 da wani abu aka samu a jihar Kano. Amma tun da abin ragamar Kanan ta fita daga hannun Kwankwaso, ai ƙuri'ar ƙasa take. Ko 2023 ɗin nan ka duba, ina jin wajen 400,000 da wani abu Asiwaju ya samu. Shi ma na san ba wai dan su Ganduje wannan ƙuri'a ta zo ba, saboda halayya da yakana na shi kansa Asiwajin ne wannan ƙuri'a ta zo, ba wai don su ba.
Duk da suna da ludayi.
Duk maganar ludayi ba, mutanen da daga su sai iyalansu, dukkaninsu tsarinsu gabaki ɗayan tsarinsu tsari ne daga su sai iyalansu. Ka ga in ka mun lissafin dubu ɗaya, biyu, uku, kowa sai na ga maka irin halin sai daga su sai iyalansu. Babu wani abu, ba wani abu da ba wani abu na wani gagarumin taimako da suka yi wa Asiwaju na cin zaɓe, babu shi.
Kuna bara yanzu da shigowar Dr. Rabiu?
Sosai kuwa, sosai sosai. Ni ina daga cikin, ina addu'a, ina daga cikin wanda ina addu'a sosai na dawosa. Ina addu'a ƙwarai da gaske dawo, kuma ina hakurkutar da shi, domin maganar ba magana ce ta duk wanda yake kishin Najeriya a halin da yake ciki yanzu, to ya kamata ya yi kishin yanayin da ake ciki, ya kamata ya tausaya wa masu tasowa waɗanda ba su da alƙibla, mutane waɗanda yara da suke tasowa wanda ba su da wani alƙibla. Yanzu bari baka wani ɗan misali da wani abu da na karanta shekarun jiya.